Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 11. Wallahi wallahi da na tafa ta ci ita da bakin ta gwara kowa ya wani da yunwa. Ko ni ai ba mai aikin ta bace da zan dafa mata tana zaune. Ai ba ita tafi kowa zane a duwawu ba ko? Idan ta matsu me yana ta shiga kicin din ta girka? Ai ba riƙe mata kafafu akai ba ko? Kuma ƙofar kicin din a buɗe take. Bare ka ce wani abu. Daga haka ta koma ta kwanta abinta. Har ya buɗe baki zai magana sai kuma ya fasa. Yana jin akwai lokacin maganarsa sai ya miƙe ya fice daga falon ba tare da ya sake ce mata komai ba. Bakin layin sai fita ya je ƙaro cefane. Sanda ya dawo Salima har ta gama dafa indomi ɗin tana juyewa. Sannan ya mata ya je kayan ya juya zuwa ɗakin Rufaida. Ita ma kallon yadda ya tadda ta, kallo ya tadda tana yi, ta sauya kwalliyar jikinta da wasu doguwar riga ta matse ta sosai. Murmushi ta sakar masa ya maida mata ya zauna yana cewa, ga kayan cefane can, ko zaki taya yarinya can Salima ku gyara ta ɗora wani abu. Don Mama Amir ta gaji gaskiya, na san da tun ta kama aikin. Tashin balagar tsuntsaye ta faɗi a cikin ranta, amma a fili sai ta aje lemon hannunta. Ina maman Ummi din idan mama Amir din ba za ta iya ba? An jima zan ganku baki ɗaya, zaki ji koma me narke masa tai sosai. Yanzu da ya jiya fa aka kawo ni, yau kuma a ganni a kicin, idan na yi baki suka ganni ai sai su ce ma baka so na. Daga haka ta saki kukan ƙarya, lallashin ta ya so mai aka har aka bagarar da zancen, inda daga ƙarshe indomi ya je ya siyo musu da ƙwai. Anti, Baba Amir na ga ya aje kayan cefane tun ɗazun, kuma na ga ba wanda ya fito, ba wanda ta fito bare ya taɓa. Salima ta faɗa bayan ta aje musu indomi ɗin sun soma ci. Duban ta mama Amir ɗin ta na wasu sakanni, ta gama gane abin da ke faruwa, ta kuma gama yanke hukunci na matakin da za ta ɗauka. Mu gama ku je ki da Rabi'a ta taya ki ku gyara, ki kawo Amir ya kai markaɗe. Sai ki ɗora ko da shinkafa ce, ki dafa kawai ki haɗa da salad. Ki dafa ƙwai ki haɗa da salad. Tom, Salima ta faɗa tana ci gaba da cin abincinta. Tana cin abincin tunani na zuwar mata, ta so gane inda kowa ya dosa, za kuma ta ɗauki mataki cikin kwanciyar rai. Suna gamawar kuwa Saliman ta yadda ta ce ɗin, ita kuwa sallar la'asar ta kawai wadda lokacin ta ya ɗan gota ma, sannan ta sha magungunan ta shige ɗakin ta ta kwanta domin ta huta. Bata jima ba kuwa bacci ya awon gaba da ita. Sannan ta farka ana kiraye kirayen sallar magariba. Nepa sun ɗauke wuta amma baban Amir ɗin ya tayar da inji. Wanka take so ta yi sai ta miƙe a hankali ta fito falon. Babu kowa falon amma tana ɗan juyo su daga tsakar gida. Fes falon yake yana ƙamshin turaren wuta, kai baka ce da yara a ɗakin ba. Kamar dai da Saliman ta ga tana yi. Ta zauna saman ɗaya daga cikin kujerun tana ƙwala Salima kira. Shigowa ta yi da alama ta yi alwala ne. Gani anti, kin gama ne? Eh na gama, suna cikin kulas. Na zuba baban Amir nashi. Yauwa sannan ki da aiki, yanzu ruwan wanka zaki ɗora mu. Idan kin ɗora din sai ki leƙa ɗakunan su ki gaya musu abinci yana kicin. Kaɗan ruwan zai ɗan yi zafi ki kawo min zan yi wanka. Ta amsa mata da ta juya ta fita. Wankan ta yi sosai ta shirya cikin wata doguwar riga material wadda ta yi mata kyawu, sannan ta fidda cikinta sosai. Ta kuma haska chocolate color ɗin fatarta. Ta feshe jikinta da turare kamar yadda ta saba, sannan ta ɗan goga hoda da ɗan man leɓe ta dawo falo. Suna falon amma zaune shiru sakamakon bitar karatun Islamiyya da kowannen su yake. Sai ta samu gu ta zauna ta jona da su ita ma har aka sallaci isha'i lokacin Baba Amir ya shigo. Yaran suka tarbe su ya riƙe su, kana ya ƙara so bai zauna ba ya shimfiɗa ya shaida Mama Amir ɗin yana son ganin sa a falon shi. Ta amsa masa da to sannan ya fice. Gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta yi ta sake feshe jikinta da turare sannan ta sake fitowa. Hanifa ta yi sauri ta ce, zan bi ki umma. A'a ki zauna da Salima yanzu zan je na dawo. Daga haka ta yi gaba abinta. Shi ne da alama sauran ba su fito ba. Ta yi sallama ta shiga falon ya amsa mata. Yana murmushi kana ya ɗora da faɗi. Sannan take ƙoƙarin zama. Sannu uwar biyu, murmushi ita ma ta sake. Sai da ta zauna sannan ta ce, ni ɗaya ne a ciki na haskanin ya nuna. Baki ya kama yana murmushi. Idan kuma Allah ya ɓoye ɗayan, idan kuma Allah ya ɓoye ɗayan yayi fa. Dariya ya bata sosai, wai duka yaran gaban shi ba su ishe shi ba, kalan yan biyu ma yake yi. Ɗayan ma ai an gode wa Allah, banda abinka Baba Amir duk yaran da ke gaban ka ga wanda idan Allah ya nufa amarya za ta haifa maka ma. Dozin biyu fa nake so. Sosai dariya ta ƙwace mata ganin Bilhaki da gaske yake. Ina zaka kai dozin biyu kuma? Da gaske nake miki, yara ai rahama ne. Tana dariya take gyaɗa kai daidai sanda Rufaida amarya ta shigo. Sai nake da wasu matsatsin baƙaƙen kayan riga da suka fidda dukkanin jikinta sosai. Taku take ɗaiɗai tana taunar chewing gum ta shigo da sallama. Kai tsaye Amir ɗin kusa da baban Amir ɗin ta zauna kamar za ta shige jikinsa. Ɗauke kai maman Amir ta kamar bata gani ba. Ki sha magungunan dai ko? Baban Amir ya kuma faɗa yana ɗan janye jikinsa da ganin yadda ta matse shi sosai. Fuskar ta a sake tana murmushi kamar dai ɗazun ta ce, ba mu jima da dawa ba duka na sha. Shine ma na ɗan samu barci.
To masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Amin amin, nagode, ta faɗi tana mai da hankalinta ga wasu jaridu da ke kusa da ita. Ba tare ta dubi sashen da Rufaidan ko baban Amir ɗin yake ba. Tana je da Rufaida ke jan shi da hira irin ta soyayya, amma sai ta kamar bata san suna yi ba. Ta mai da hankalinta sosai tana duba jaridar. Rufaida rabin hankalinta na kan mama Amir ɗin, so take ta ga sauya fuskar ta koya ne tattare da ita, sai dai ta ki bata dama. Hakan ya ɗan sosa mata rai. Ta sake ba da ƙaimi, amma a zahiri sai ka ce ko a jikin mama Amir ɗin wai an mintsini kakkausa. Duk da zuciyarta cike take da kishi fal. Ganin abin na neman wuce gona da iri, sai ta rufe jaridar tana duban baban Amir. Ko za a yi maman Ummun magana ne? Ina son in sha magani na kwanta da wuri. Eh to ai mata din. Yana rufe bakinsa maman Ummi ta shigo ɗakin ɗauke da Ummi. Mama Amir ta soma mata tafi tun kafin su ƙaraso. Yarinyar ta soma ɗaga mata hannu, suna ƙarasowa ta karɓe ta. Ta yi ƙyaƙyata dariya kuwa, don yau duka ba su ga juna ba. A ina zan zauna kenan? Mama Ummi ta faɗa fuskar ta tsaf a ɗanki. Duka suka dube ta, shi da Rufaidan dan ba su gane me take nufi ba. Shine ya soma magana. Ko ina ma ai akwai wajen zama ko? Amma ka kira mu ne dan mu zo mu ganka na riƙe da ita? To in dai irin wannan zaman za a yi, wallahi ba zan zauna ba. Sai sannan Rufaida ta gane me take nufi, saboda haka ta sake shige masa tana duban idanunta. Ayya maman Ummi, ai ga ɗaya side ɗin can zaki iya zaunawa ko? Ba wani abin ba ne ba, ta faɗa tana fakar idanun baban Amir, wanda ta watsa mata harara. Sai ta ganta kuma ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta maida mata. Kafin ta ce wani abin, baban Amir ɗin ya dubi Rufaida. Ko ma can ke ma ki zauna, ya nuna mata kusa da maman Amir. Ranta ya ɓaci sosai, sai dai duk da haka ta ci riba tunda ta ɓata ran ko da iya maman Ummi ɗin ne. Cikin nutsuwa ya musu dukkan jawabin da ya dace kowanne mai gida ya wa matansa. Ya ji hankalin su kan su zauna lafiya, kuma kowa ya girmama na gaba da shi. Kan magana ba ta yi Rufaida ba, ta tsammaci zai bata wani matsayi ne na daban a gaban su. Cikin maganar shi, mamaki ma ita gabaki ɗaya take yi, kamar ma ba Jibril ɗinta ba. Duk wani fifiko da take zaton za ta ɗara su bata gan shi ba a cikin bayanin nashi. Yana bayani kamar ɗaya take da matan shi, ya zama lallai ta nuna musu akwai bambanci. Ba za ta lamunta ya zama tana hangen dala ba, tana tunanin birni za ta shiga, ashe ba birni ba ne ba. Sai zancen rabon kwanaki zai zama biyu kamar yadda aka saba ko? Mai magana ko ƙorafi kuma bismillah kafin mu tashi. Shiru dukkanin suka yi. Kowa da abin da yake saka a cikin ran shi. Ganin haka sai mama Amir ta gyara zamanta. Ni dai ina da magana ko ƙorafi zan ce. Waiwayawa yana duban ta sannan ya bata dama. Yauwa, ina jin gaskiya zan sadaukar da kwanaki na da kuma girki zuwa hannun ƴan uwana saboda yanayin jikina da kuma hutun da likita ya buƙata na dinga samu. Dukkan suka zuba mata idanu, Rufaida ta caraf. It means mu za mu na miki girki kina kwana da miji kenan? Ta faɗa ranta na mata zafi. Kallonta mama Amir ta sosai kana ta saki murmushi. Wannan ba damuwa bace ba, na bar miki baban Amir har sai na haihu. Ki girki kuma ki riƙe shi. Can ƙasar ranta ta ji wani mugun daɗi. A fili ta saki murmushi tana kiyasta bagidajiya a ranta. Banda bagidajiya, ta yaya za a ki bar wa kishiya mijinki? Ai da ita ce ko naƙuda take rana ba za ta taɓa yadda ta bar wa kishiyar ta mijinta ba. Tabɗi, to wallahi ni ban yadda ba. Ta yaya zaki haka? Baki nemi jin ta baki na ba. Kina nufin ta yi kwana 4, ni kuma da ta samu a gidan ne kwana 2? Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗu ban yadda ba. Da sake an baiwa mai kaza kai. Sai dai mu yi uku uku, mama Amir, mama Ummi in ta faɗa tana kumfar baki. Haushin mama Amir ya cika ta tab. Tana ganin kamar akwai magarƙashiya ko haɗin baki tsakaninta da Rufaidan ko baban Amir. Sun haɗa baki da kai ne kawai don a zalunce ta ko a tusa mata baƙin ciki. Kin gaji mana Maryam, kamar yaya? Kwana dai ba nata ba ne ba, kuma ta ce ta bar min har sai ta haihu. Tunda ba a baki ba ai sai ki saka na annabawa ko? Kina ta abubuwa na saka miki idanu daga jiya zuwa yau, shine yanzu ma dole sai kin saka na yi magana? Ni ban son aikin zub da aji a gaban miji wallahi, ta faɗa tana kaɗa idanunta haɗi da kaɗa ƙafarta da ta ɗora ɗaya kan saman ɗaya. A zaburar maman Ummi ta miƙe tana nuna Rufaida. Ke dakata, karki min rashin kunya, wutsiyar da Ummi ta yi nesa da ƙasa, wallahi ni ba sa'arin ki bace ba. Dariya Rufaida ta bushe da shi. Ikon Allah, yanzu duk saboda ba a baki. Dakata, ya ishe da Allah malamai, haba. Baba Amir ya faɗa cikin ɓacin rai. Wani irin abu ne wannan? To ya isa. Za ta riƙe kwanakinta, sannan ku za ku ci gaba da girki har Allah ya sauke ta lafiya. Ke Maryam za ki riƙe girki har kwanakin da Rufaida za ta karɓa. Za ku ci gaba da yin kwana uku uku. Hakan ya yi wa maman Ummi daɗi saboda ta samu dama, ita ko maman Amir duk wadda cikin ta ya tsufa haka yar uwarta ke amsar girki har ta haihu. Ko banza an sauke kwanan da aka ƙara wa Rufaida, saboda haka ita ba ta da damuwa. Sai dai girkin da za ta yi har tsawon kwana 6 tana ba su suna ci. Ba ta jin za ta iya gaskiya da wannan ɓangaren ma, kamar baba Amir ɗin duka gidan ita ya fi rainawa hankali kenan.
Mata biyu kowace na kwance za ta dinga dafawa tana bata. Gaskiya da sake an baiwa mai kaza kai. Ni fa gaskiya ba zan mata girki har kwana 6 ba. Dan ba baiwar wani bace ba ne. Faɗa tana harare harare, mamaki ya cika shi. Wato wanzami bai son jarfa kenan ko? Ya tuna sanda mama Amir ɗin ta dinga mata girki kwana da kwanaki, har da ƙarin kwana 3 ta yi mata. Sai da ta cinye kwana 10 cif. To shikenan, mu zuba ni da ke na ga waye mai gidan, ya faɗa a cinkushe cikin ɓacin rai. Huhu ta amshi Ummi daga hannun mama Amir ta fice daga ɗakin. Binta da kallon mama Amir ta har ta fice. Sai ta miƙe ita ma a tausashe. Ni kam ina neman alfarma a karɓi kwanan idan zai yiwu don Allah. Sai da safe daga haka ta yi gaba. Duka ranta babu daɗi. Ta yaya mama Ummi za ta bari daga shigowar mata tsakanin jiya da yau amma su soma irin wannan tataɓarza, har ta bari ta ga warginta da za ta dinga faɗi ita ma tana faɗi. Ita kan bata san ma aka kwashe ba tunda ta shige ɗakin ta ɗan zauna cikin yaran. Kana ta wuce ta kwanciyar ta, bata farka ba sai da asubahi. Da safe leƙo su kamar yadda ya saba, ta gaida shi a ladabce sannan ya ce, yau Salima za ta koma gida ko? Au, ai na zaci za ta taya ki zama ne har sai kin haihu. Kai ta gyaɗa, inda ba za ta bar ta ba ai. Da ta ƙyale ta kuwa, ai da hakan ya fi ko? Shikenan, idan zan fita zan baki sako ki bata. Tom, sai alfarma kuma da nake nema. Har ya soma taka ya tsaya. Wace irin alfarma ce Halima? Yaran da nake so ta wuce min da su saboda in dai suna nan din ba zan huta yadda nake so ba. Idan suka ɗanyi ko da sati ne sai a damun da su don Allah. Ta faɗa a tausashe saboda ta san halinsa sare. Bai so ko yaya yaran shi su matsa daga kusa da shi. Shiru ya na wasu 'yan mintuna sannan ya amsa. Bana so Halima, amma yadda kike kyautata min dole na so abin da kike so. Su bi ta ɗin babu damuwa. Na gode ƙwarai, madalla ya amsa yana ficewa. To sai da Saliman ta mata duk wani gyara sannan suka shirya tsab ita da yara. Sannan suka sake suka haɗa kayan su, Ahmad ya shigo. Umma, ina sa Hanifa za su je? Za su je unguwa ne amma ba za su daɗe ba za su dawo. Nan kuwa ya narke kan sai ya bi su. Da dabara ta samu ta tura shi ɗakin mahaifiyar shi don ta san ma ba batun maman Ummi ta bar su su je. Sai da ta kora su har farfajiyar gidan suna ta murna za su gidan inna. Ta ga tafiyar sannan ta dawo cikin gida. Sai take jin ta saka da suka tafi yaran. Ko ba komai kafin su dawo tana saka ran lamuran gidan sun daidaita. Ta gama gane kan komai ta yadda za ta bullo kowane matsala da kuma yadda za ta fuskanci komai. Ba nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir.